Wace ce Farfesa Hafsatu Abdullahi Umar Ganduje? Wata mace ce wadda a arewacin Najeriya ba ta da sa'a ko takwara, domin ta zama jirgin sama ko macen tsari ta santa a fagen asali da sarauta, ilimi, mulki, siyasa, gogewa da ƙwarewa, hidima ga al'umma, taimakon marayu da masu buƙata ta musamman. Hakika ta kasance tarihin ta wani abin burgewa ne mai amfani domin koyin yara 'yan mata masu tasowa. Domin barin tarihin nata ya wuce bati siddan alakoro ba tare da an taskance ba babbar kaba'ira ce da tarihi ba zai yafe ba bare neman afuwarsa. Sunana Fata Muhammad Malam Madori, ni ce da mabuɗin kunne, amma yanzu ga tarihin Gwaggo mahaifiyar kowa.
Wace ce Farfesa Hafsatu Ganduje? Wato wata mace ce wadda arewacin Najeriya ba ta da sa'a ko takwara.
Profesa jinin Gauyama.
Mai haƙuri da tsoron Allah dan aikin ta kullum ungo.
Sannu da ƙoƙari dai.
Da fari dai an haifi Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje a ranar 25 ga watan Nuwamba hijira ta 1957 ga ahalin marigayi Alhaji Muhammadu Gauyama mai albarka, kwamishina tsohon jihar Kano, ƙaramin minista a ma'aikatar tsaro da tattalin arziki da ci gaban ƙasa a jamhuriya ta farko kenan a Najeriya. Kuma shine hakimin Malam Madori, Kaugama da Kafin Hausa, ma dawakin Hadeja, sannan sunan mahaifiyarta Hajiya Hasiya a ƙaramar hukumar Hadeja a jihar Jigawa ta Najeriya. Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta kasance ƙwararriya a fannin ilimi da harkokin gudanarwa. Ta sadaukar da kanta wajen yi wa al'umma hidima, inda ta zama mai kulawa da ci gaban harkokin mata da matasa. Sannan kuma mai fafutukar yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma kula da marayu da marasa galihu. Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta fara karatunta ne da makarantar Alƙur'ani mai girma da ke garin Malam Madori, inda ta yi karatun Alƙur'ani. Wannan shine ya zama tushen samun kyawawan halaye a tare da ita, mutuntaka kamar yadda koyarwar addinin Musulunci ya tanadar.
Tarihin Kano bai kaiwa Hafsatu sai akwai sunanki.
Sannu da ƙoƙari dai gwaggo.
Zakanya a filin daga, ko in ce uwar duk zaki.
Idan ana maganar ilimin boko kuwa, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta fara makarantar firamare ta Malam Madori, daga nan ta makarantar kwana ta shekara a Kano, kwalejin malamai ta mata da ke Jami'ar Bayero UK Kano. A Jami'ar Bayero Kano ta samu digirin farko na kimiyya a fannin ilimi, digiri na biyu a fannin ilimin halayyar ɗan adam, sannan kuma ta yi babbar diploma a fannin gudanarwa, sannan kuma ta ƙara yin wani digiri na biyu a fannin kasuwanci da kuma digirin digirgir, wato digiri na uku a fannin gudanar da ilimi da kuma tsare-tsare. A ranar 14 ga watan Agusta shekara ta 2019, Majalisar Gudanarwa ta Jami'ar Maryam Abacha American University ta Niger ta amince da ƙarin girmanta zuwa matsayin Associate Professor. An yanke shawarar wannan sabon matsayi ne bisa tarihinta na koyarwa, aikin bincike da kuma cikakken nazari kan aikinta na ilimi, kamar yadda Farfesa Muhammad Magaji Rano ya taɓa bayyana mana. Mai girma uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kano, Farfesa Abdullahi Umar Ganduje, ta samu karatu mai zurfi da gogewa a fannin gudanarwa da ilimi da tsare-tsare. Ta yi aiki a matsayin malama, shugabar sashe a makaranta, mataimakiyar shugaban mata, wato sufetan ilimi kenan. Sannan kuma ta kasance darakta a makarantar sakandare da ke hukumar ilimi ta babban birnin tarayya Abuja. Har wa yau Farfesa Abdullahi Umar Ganduje ta koyar a sashen ilimi na Jami'ar Bayero da ke Kano. Mai girma Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta halarci tarurrukan ƙara juna sani a ciki da wajen ƙasar nan. Mai girma Hafsat Abdullahi Umar Ganduje gwana ce wajen tawali'u da yi wa jama'a hidima, wanda ta ba wa mata da matasa dama a jihar Kano, wanda yana da wuya nan da shekaru 1000 a manta tarihinta. Babu shakka ta kuma taka rawar gani wajen aiwatar da manufar ƙasa da ta tanadi kashi 30 na ba wa mata dama a wajen aiki. Kazalika ta taimaka mijinta tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya mai jiran gado, mai girma Baba Datti Abdullahi Umar Ganduje, kuma inganta harkokin mata da matasa a jihar Kano an samu ci gaba. Wanda a lokacinta ne, lokacin da mijinta ke matsayin gwamnan jihar Kano, aka naɗa mace ta farko a matsayin shugaban ma'aikata a jihar Kano. Haka kuma aka samu akanta janar, ita ma dai mace a tarihin Kano na farko. Kazalika an samu kwamishinoni mata a majalisar zartarwa da manyan sakatarori, darakta janar mata, manyan sakatarori mata, kuma an samu masu bada shawara mata, kuma an samu mace ta farko mai ajiyar kuɗi, wato tirejara ta jam'iyyar APC, wato Hajiya Yar Dada Mai Kana Baci kenan. To kasancewar lokaci baya tare da mu, nan za mu katse wannan tarihi, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora. Kamar kullum, Sagir Sadisu Buhari, tsohon darakta janar a hukumar bincike da adana manyan bayanai na gidan gwamnatin jihar Kano, shine yake aikowa.